رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, yammacin Asabar, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 a hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 13 ga watan 7 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A wakal'ada yau za mu tashi insha Allah ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin tafsirin Sa'idi. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wal ladhina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, fi sabilillah, domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, ula'ika, to waɗannan, yarjuna rahmatallah, suna ƙaunar, suna fatan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma a mai gafara ne kuma mai jin kai. Malam Sa'idi, nabda bihi ra'san, yana cewa hadhihi al-a'malu thalathatu, waɗannan ayyuka guda uku, da me da me? Imani da hijira da jihadi. Hiya unwanu sa'adati, waɗannan su ne unwani da mataki na samun cin nasara duniya da lahira. Nan ce unwanin abu kaman adireshinsa, abin da in dai an gan shi to an ga, wato an ga abin da yake nuni zuwa gare shi. Ma'ana su suke nuni zuwa ga cin nasara da samun sa'ada duniya da lahira. Allah sa mu cikin masu samun wannan sa'ada. In dai an samu imani kuma da hijira da jihadi, to an kammala waɗannan. Sai ce wa qutbu rahal ubudiyya, kuma su ne wato a ginshiki na ubudiyya. Ana fassara wannan a ce kawai ginshiki, saboda asalin qutbu raha, ar-raha shine dutsen niƙa. Dutsen niƙa na Larabawa da ba irin namu na nan da dutse dogo da kuma ɗan wani gajere da ake gurzawa a kai ba ko? Su na Larabawa ba haka yake ba. Yadda yake guda biyu ne fale-fale, akwai ɗaya a ƙasa, to na ƙasan shi ake ce ma qutub, sai kuma a ɗora wani a sama, sai a yi ƙofa a tsakiya da za a riƙa zuba hatsin a ciki, sannan kuma a yi wata ƙofa daga gefe da za a sa wani sanda, sai a riƙa haka ana gogawa. To wannan na ƙasan shi ake ce ma ƙutubi. Yawwa, mun gane, kaga idan ba shi ba niƙa, duk abin da ka zuba zai zube. Yawa, to shine asalin abin da suke nufi. To shine sai yake faɗin cewa wannan shine ginshiƙin ubudiyya. Duk wanda zai zama bawa na Allah, bauta kuma wadda take saliha wadda Allah subhanahu ta'ala zai karɓa, to lalle ya zama akwai waɗannan abubuwa ɗin. Wa biha yu'rafu ma ma'al insani min ar-ribhi wal khusran. Da waɗannan abubuwa uku ake sanin abin da yake tare da ɗan adam, ko cin nasara da riba ko kuma hasara.
A kasuwancin da yake tsakaninsa da Ubangiji. Ya ce fa'ammal imanu, to zai bi kowanne ɗaya da ɗaya bayyana mana. Sai ce shi imani, fala tas'al an fadilatihi, baya buƙatar ma ka zo kana maganar menene falalar imani. Shine wana fala tas'al, ya wuce ka tsaya kana tambayar wai shin imani, mai falalolin imani, kamar ka ɓata bakinka. Sai ce wa kaifa tas'alu an shay'in huwa al-fasilu baina ahli sa'adati wa ahli shaqawa? Ya zaka tambaya, kana tsaya ka ɓata lokaci kai tambaya akan wani abu wanda ke shine dama mai rabewa tsakanin wato masu samun sa'ada da kuma shaƙiyai masu samun shaƙawa, 'yan wuta da 'yan aljanna. Imani ba shine ke rabawa ba? Yawwa, da haka baka buƙatar ka san girman da darajar imani, wannan kowa riga ya sani. Duk mai imanin ya riga ya san cewa imani shine sama da komai. Wannan da yana amfani da wannan uslubin ne don ya nuna maka girman imani da matsayinsa a musulunci. Sai ce wa ahlil jannati, kuma shine mai rarrabe tsakanin 'yan aljanna, wa ahlin nar, da 'yan wuta. Wa huwa alladhi idza kana ma'al abdi qubilat a'malul khairi minhu, shine wanda idan akwai shi tare da mutum, bawa, in yana da imani, to shine za a karɓi ayyukan alheri daga gare shi. Wa idza udima minhu, in kuma aka rasa shi daga bawa, ma'ana aka samu bawa amma kuma ba shi da imani, lam yuqbal lahu, to ba za a karɓar masa sarfun wala adlun. A wannan kalma ta sarfun da kuma adl, gashi bayanta ya ce wala fardun wala naflun, tare da cewa wannan fardun wa naflun din ɗaya ne daga cikin tafsiran da aka yi na wannan kalmomi sarfun wala adl. Ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, in yi magana akan wasu masu laifi, cewa Allah ba zai karɓi sarfan ba, ba zai karɓi kuma adlan ba daga gare su. Malamai suka tattauna menene sarfu, menene adl. Wasu su ce abin da ake nufi da sarfu, wani shine kaulin jumhurin malamai, sai sarfun shine farilla, adlun kuma nafila. Wasu kuma su ce kamar Alhassan al-Basri, shi yana ya akasa abin, cewa sarfun shine nafila, adlun kuma shine farilla. Wasu malaman kuma su ce abin da ake nufi da sarfun shine tuba, adlun kuma su ce shine fidiya, mutum ya samu fidiya ko a fansar da shi. Ya zo a hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cewa mutum ranar tashin alkiyama zai iya samun fansa daga wani wanda ba musulmi ba, wanda dama an kaddara masa shiga wuta, sai zama maimakon inda an yi hasarar gidansa na aljanna, sai wani ya shiga gidansa na aljanna. Wasu suka fassara wannan da cewa shine fidiyar da ake nufi. To Allah maɗauki ba zai karɓi, duk da kuma wannan mun lura da wannan, to ba aiki ne ai na ɗan adam ba, ballantana a ce za a karɓa ko ba za a karɓa ba, ko falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da fardan wala nafil shine iktisabi da fidiya. Amma dai kaulin jumhurin malamai shine wancan na farko, farilla da nafila Allah Maɗaukaki ba zai karɓa ba daga mutum. Sai ya zama kenan Malam Sa'adi nan da ya ce wala fardun wala nafilun, bayan ya faɗi wancan, ta'akidi ne na waɗannan ma'anoni guda biyu. Idan sai dai idan yana da ma'anar ko yana tafiya zuwa ga a cewa sarfun wala adlun din wata ma'ana ce ba wannan ba, to sai zama ba ta'akidi ba. Sai ce wa ammal hijratu, amma ita hijira, fahiya mufaraqatul mahbubil ma'luf, shine mutum ya rabu da abin da yake so kuma ya saba da shi, abin da kake so kuma ka saba da shi. Don me? Liridallahi ta'ala, domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tafsiri ne da shi Malam Sa'adi ya ɗauka, wa illa tafsirin da malamai suke yi na hijira tana da ma'ana biyu, ma'anan am wa ma'anan khas. Al-ma'ana al'am shine kamar da ya zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara man ma naha Allahu anhu, al-muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Shi muhajiri shine duk wanda ya kaura cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hani a kansa, domin asalin kalmar hajiru, alhajiru ma'anarsa attarku, bari, shine a lugar Larabci. Yau hajara bi ma'ana taraka. To kaga bil ma'ana al'am sai ya zama abin da ake nufi da hijira shine mutum ya kaure cewa duk abin da Allah ya haramta. To al ma'ana al khas shine kuma mutum ya bar garinsa da ƙasarsa domin ya koma wata ƙasar daban Koma wani garin daban domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kamar ka iya cewa shine ta'arifi khas, kuma ko shi ake nufi a wannan wuri din. Hijira tana da, a yadda muka sani a shar'ance, an yi guda nawa wadda muka sani? Akwai hijira iri biyu wadda sahabbai suka yi daga Makka. Akwai hijira zuwa Habasha, ita kanta sau biyu aka yi, aka dawo aka sake komawa. Akwai kuma hijira zuwa Madina. Malamai suna bambancewa tsakanin wannan da wancan, suna cewa a hijira zuwa ga Habasha hijira ce zuwa ga daru amnin, gidan mai gidan aminci da zaman lafiya, domin sun koma can ne kasancewar akwai sarki mai adalci da ba a zaluntar mutum a gabansa. Kaga zancen aminci ne ya kai su. Hijira kuma zuwa ga Madina hijira ce zuwa ga daru imanin, kamar da Allah maɗauki ya kira ta, walladhina tabawwa'u dara wal imana. Shi yasa malamai suka ce Madina daru imanin ne, Habasha kuma daru amni. Don haka akwai bambanci tsakanin hijirar Madina da hijira ta Habasha. Wannan dai suna daga cikin fa'idoji da malamai suka ambata fi hadhihi almunasaba. To shine nan sai yake cewa, a yadda ya fassara yake cewa abin da dai ake nufi da hijira shine duk abin da ka saba da shi kuma kake son sa, to ka rabu da shi. Kaga ƙasar ka ai ka saba da ita, kana so. Duk wanda aka ce ya bar gidansa inda aka haife shi da yan uwansa na jini da abokansa, abokan ƙuruciya da ya saba da su, ya bar su ya je ya sake assasa sabuwar rayuwa, ya yi wasu abokan daban, wata rayuwar daban sabuwa, ya shiga cikin wata mashakka. Yawwa, kuma ya yi wani aiki wanda ya cancanci a yaba masa akai, musamman in ya zama ya yi hakan domin Allah ne, ya rabu da duk abin da ya mallaka. Musamman in mun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hijirar da suka yi daga Makka zuwa Madina ko zuwa Habashan, sun bar duk abin da suka mallaka, duk abin da suka mallaka. Wani ma ya taho da dukiyar aka karɓe, aka ƙwace, aka sake shi ya tafi haka ba komai, tare da cewa shi mai dukiyar ne. Kun ga wannan abubuwan sun nuna cewa sun fifita Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani abun duniya. Wannan yana cikin dalilin da suka sa lalle su cancanci yabo a cikin Alkur'ani, kuma Allah subhanahu wataala ya yabe su da irin wannan yabo. In aka ambaci suwaye suka yi imani, suka yi hijira, kuma suka yi jihadi, farkon masu shigowa cikin wannan siffa suwaye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ke cewa fayatrukul muhajiru watanahu, mai hijira yana barin ƙasarsa, wa amwalahu, da dukiyarsa, wa ahlahu, da kuma wato iyalinsa, wa khillanahu, da abokansa da ya saba da su masoya, taqarruban ila Allah, don neman yardar Allah da kusanci zuwa gare shi, wa nusratan lidinihi, da kuma don niyyar taimakawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ammal jihadu, amma shi jihadi, fa huwa badlul juhdi fi muqara'ati al-a'da'i, shine mutum ya ba da gwargwadon abin da zai iya. Aljuhud, malamai sun tattauna abin da ake nufi shi a Larabci, shine at-taqa, at-taqa wato ƙarfi, gwargwadon abin da kake da shi da za ka yi. To ka ɗauki abin da kake da shi gwargwadon ikonka ka ba da shi don taimakawa addinin Allah, shine ake ce ma wato jihadi. Musamman a in ya zama wajen muqara'atil a'da, wato ƙwanƙwasar kan abokan gaba da yaƙar su, yawwa, wasa'i tam, da kuma ƙoƙari cikakke da ɗawainiya cikakkiya fi nusrati dinillahi, wajen taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qam'i dini shaitan, da bubbuge da kuma tunkuɓe wato addinin shaitan. Wa huwa dhirwatu al'amali salihah, in ana binciken manya-manyan ayyuka to ƙololuwarsu shine jihadi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi sananne da dukkan kukun haddace shi, ya ce wa jaza'uhu afdalul jaza'i, kuma sakamakon jihadi shine mafificin wato sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa bawa. Wa huwa sababul akbaru, kuma shine sababi mafi girma li tawsi'i da'iratil Islami, wajen wato buɗaɗa wato ƙasar musulunci da faɗinta. Domin in akwai jihadi to musulunci zai yaɗu, kuma sannan ƙasar musulunci ta ƙara faɗi. Maimakon da tsukakkiya ce 'yan mutane kaɗan, sai a shigo da mutane da yawa, mutane ku suna shigowa, ƙasar su ma tana shigowa, ashe garuruwan musulunci suna ƙara faɗi da jihadi fi sabilillah. Yace wa khudlani ubadil asnami, da kuma taɓar da rashin taimakon da kuma wato raunana ma'abuta ko masu bautawa gumaka, wa amnil muslimin, Da amincin musulmi su zama cikin aminci, ala anfusihim, ga rayukansu, wa amwalihim, da kuma dukiyoyinsu, wa auladihim, da kuma 'ya'yansu. Yace faman qama bi hadhihi al-a'mali thalathati, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa guda uku, ai mun ji su, imani da me, hijira da kuma jihadi. Duk wanda ya tsaya da waɗannan, ala la'wa'iha wa mashaqqatiha, duk da tsananinsu da wahalarsu, shine ma'anar wannan ala ɗin, ma'ana duk da tsananin da suke da shi waɗannan ayyukan da kuma wahalar da in dai har ka shiga zaka yi su zaka shata, sai ce kana li ghairiha ashadda qiyaman bihi wa takmila, zai zama kenan zai fi cikawa da tsanani wajen tsayuwa da wani wanda ba wannan irin aikin ba. Ma'ana duk mutumin da ya iya yin imani a lokacin da kafirci ne ke da ƙarfi, in ya daure ya yi imani ya yi mai, ya yi abin bajinta. In ya daure kuma ya yi hijira, ya bi mutanen da masu rauni ne suka gudu suka bar inda masu ƙarfi masu zalunci suke, kaga shi ma ya bar dukiyarsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar abokansa, shi ma wannan ya yi abin bajinta. Duk mutumin da ya miƙa rayuwarsa da dukiyarsa ya yadda a kashe shi akan kare addininsa, kun ga shi ma ya mai abin bajinta kuma abu mai wahala. To duk wanda ya daure wannan abubuwan guda uku, babu wani abu kuma da yake zai ba shi wahala. Duk abin da ba wannan ba cikin sauƙi za su iya tsayuwa da shi. Shine abin da ke nufi kana li ghairiha ashadda qiyaman, zai zama ya fi tsananin tsayuwa da sauran abubuwan ma da su kai wannan wahala ba, saboda ya gama da mai wahalar, sannan kuma zai fi cika su yadda ya kamata su sauran abubuwan da ba waɗannan ba. Da fatan ana ganewa. Sai ce fa haqiqun bi haula'i, ashe lalle ya cancanta ga waɗannan masu siffofin nan, an yakunu humur raji na rahmatallah, ya zama su ne masu ƙauna da fatar samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahum atau bisababil mujibi lirrahmati, domin kuwa sun zo da ma'ana sun aikata sababin da ke wajabta samun wannan. Domin idan mutum ya aikata sababin da ke wajabta samun abu, ana sa ran me zai same shi. Yawwa. Wa fi hadha dalilun ala anna ar-raja'a la yakunu illa ba'da al-qiyam bi asbab as-sa'adati. A wannan akwai ishara ga cewa shi fata ka ƙaunaci abu ka sa ran za ka same shi baya kasancewa illa ba'da al-qiyam bi asbab as-sa'ada, sai idan mutum ya aikata sabubban samun wannan sa'ada din. Mun fahimci abin da ake nufi? Idan baka aikata abu ba, baka sa ran samun sa. Yanzu wanda ya zauna bai imanin ba, bai hijirar ba, bai yi jihadin ba, zai sa ran rahamar Allah Maɗaukaki? Yawwa. Ashe kenan waɗannan ayyukan guda uku sababi ne na samun rahamar Allah. To kawo su nan da yake cewa ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne masu ƙaunar samun rahamar Allah, ya nuna mana ashe ayyuka sababi ne. In kuma mutum ya aikata sababi, to zai sa ran zai samu sakamakon da aka ɗora shi akan aikata wannan aiki ɗin. Mun gane insha Allah. Yawwa. To sai ke cewa wa ammar raja'u al-muqarinu lil kasli ko lil kasali, amma fata wanda ya haɗu tare da kasala. In ka ga mutum malalaci ne amma kuma yana ta burin shiga aljanna amma baya aikin shiga aljanna, sai wa adamul qiyami bil asbabi, kuma ya zama baya aiki da sabubban da za su ba shi damar samun rahamar Allah, sabubban da za su ba shi damar shiga aljanna, bai yi aiki da su ba, to sai ce fa hadha ajzun, wannan gajiyawa ce, wa tamannin, kuma buri ne kawai, wa gururin, da kuma rudi, yana rudin kansa ne, yana burin abin da ba zai samu ba. Yau domin dama malamai suna cewa arraja'u abin da ake nufi da shi shine mutum ya fatan samun abin da yake kusa yake, ko abin da yake kusa kai burin ka same shi, kai fatan ka same shi, ake ce maraja'i. Idan ko abu nesa yake ba ka da sa ran za ka same shi, wannan shi ake ce matamanni. Ai kun san wannan ko da a lugar larabci. Yawwa. To ashe kenan mai sa ran zai samu abu shine wanda ya yi aikin da sai da shi ake samun wannan abu. Wanda ko bai aikin ba, bai bi sababin ba, bai kama hanyar da zai samu wannan abin da aka rattaba cewa in an yi za a same shi ba. Sai ce wa huwa dalun ala dha'fi himmati sahibi, wannan yana nuni ga raunin himmar shi wannan mutumin da bai aikin ba, wa naqsi aqlihi, da kuma tawayar hankalinsa. Me yasa ya ambaci hankali a nan?
Duk mutumin da aka ce ga hanyar da sai an bi ta za a je aljanna, wannan kuma in an bi ta wuta za a je, idan mutum ya ƙi bin wannan hanyar ta shiga aljannar, ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai bai yadda ba, ko kuma bai hankalci abin da ake gaya masa ba. Kaga nan ila za a iya fassara cewa wanda ya yaddan cewa sai an yi kaza ake kaza, to in ya ƙi ba shi da hankali. Mun fahimci abin? To shi yake nufi a nan. Yawwa, ya ce bi manzilati man yarju wujuda waladin bila nikah. Yace kwatankwacinsa shine misalin mutumin da zai ce yana fatan, yana ƙaunatar ya samu ɗa, amma fa ba zai aure ba. Kaga ina hankali? Don haka wannan ya tabbata marar hankali, ya ce shi fa yana son ya samu ɗa. Mukan ba da wannan misalin a wannan a babin ƙaddara, nan ba babin ƙaddarar ba ne, babin al'akhdhu bil asbab. Yau cewa sai an yi kaza fa ake samun kaza. Yau kamar yadda mun gani Allah subhanahu wa ta'ala ya sa komai yana da sababinsa. Darasin kwana 2 da suka gabata dangane da jihadi nake ce mana a rayuwar musulmi Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya cin nasara akan abokan gaba ya zama ta hanyar kawai a yi mu'ujiza ba. Haka ne aiko? Mu zauna kawai Allah ya mana mu'ujiza mu ci nasara kawai, ba haka Allah ya sa abun ba. Allah ya sa abun ne da sabubba na duniya. Me sabubba na duniya? Ƙarfi. Shi yasa ya ce a yi tattali na ƙarfi a aji, domin me? Da shi ake gwada, da kuma da'a ga Allah. In aka yi da'a ga Allah ga tattali, to an gama sharuɗancin nasara. Amma in aka yi tattali amma kuma ba a yi da'a ga Allah ba, sai a samu fashal. In kuma aka yi da'a ga Allah sannan aka zauna ba a yi tattalin komai ba na sababin duniya, to sai a zo a murƙushe ku, kuna la ilaha illallah, kuna sallah, kuna komai, saboda me? Abinda aka ce ku yi tattali na rayuwar duniya ba ku yi shi ba. Don haka ashe kenan buri ne marar kyau mutum ya zauna a ce yana son wani abu amma kuma baya shirya wa kansa yadda zai same shi. Hatta a rayuwar mu ta duniya haka, ba zancen ayyukan da mutum zai shiga aljanna ba. Yanzu da yawa daga cikinmu muna so duniyar mu ta kyau, ta yi daɗi. Muna son idan mutum ɗalibi ne a makaranta, burinsa ya gama karatun nan ya samu aiki, aikin ma babba. Haka ne ko ba haka ba? Idan mutum yana son aure, so yake shi ma ya gama karatu ya aure, ko ya samu aikin da zai ci da iyalinsa ya aure. To idan ya zama cewa mutum ya zauna yana da lalaci, to sai dai wani ya samu wannan abun, shi ba zai samu ba. Domin waɗannan abubuwan ba haka Allah yake zubo su daga sama ba. Haka kawai kana zaune daga kai imani, kai mumini ne, sai kawai Allah ya riƙa zubo maka arziki daga sama. Arzikin da yake bayarwa, shi yasa ya gaya mana wa anzalna alhadida fihi ba'sun, ko Allah maɗauki ya saukar da hadid. Kun ga a ƙasa yake, amma sai aka ce an saukar da shi. Saboda mai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala cewa duk abunmu na arziki yana nan, tono shi zami da kuma abin da Allah zai zubo mana shi daga sama, amma sai mun yi tilin, sai mun yi aiki. Ba haka kawai zai fito da kansa ba. Yadda ake haƙo dutse a amfani da shi da sauƙi ko da wahala? Kaga an gaya mana shi a matsayin ni'ima, amma fa sai mun yi aiki. Ba haka kawai za mu zauna sai dutsen, sai abin nan ƙarfe ya fito daga ƙasa ya shiga hannunmu mai aiki da shi zuwa ga abin da muke so ba. Allah ba haka yake ba. Ashe duk abin da kake so sai ka yi aikinsa. Kar ka zauna da lalaci a duniya. Ka tashi kai karatu, karatun kuma a makaranta ka yi shi da gaske. Yawwa, karatun addini kake, ka yi shi da gaske. Karatun duniya kake na boko, ka yi da gaske. Don ba za ka zauna kana son ka zama wani abu a rayuwa kuma kai malalaci ba ne. Kamar yadda idan mutum, kamar yadda malai ba da wannan misalin, mutum yana son a ce yana da ɗa, amma kuma wai ba zai aure ba, zai zauna ya ce a shi dai ai ba sai ya yi komai ba, in Allah ya rubuta masa a lauhil mahfuz cewa zai yi ɗa, to zai gan shi kawai zangangan a gabansa ba tare da ya auri mace ba. Dole mutanen garin su su haɗu su kira shi mahaukaci. Yawwa, to shine wannan misalin da ya bayar. Sai yake cewa kuma wa wujudil ghallati bila badrin. Haka nan mutum ya sa ran zai samu wato amfanin gona, shine ghalla, ba tare da yayi shuka ba. Bai je gona ya shuka ba, mutane da aka yi ruwan shuka kowa ya tafi ya yi shuka, shi kuma ya zauna a gida ya ce yana nan a gida, ai in Allah ya yi rabansa ne haka zai zo masa dami dami a nan cikin gidan kuma daga gonarsa. Yau da sadaka ya ce ba mamaki, yauwa, amma ya ce daga gonarsa kuma shi yana zaune a gida, kowa ya shuka shi bai yi ba, wannan dole ka sa shi a layin mahaukata. Wa saqin, haka nan ba tare da bayan ya yi shukar kuma ya ba da ruwa ba.
ya yi ban ruwa ba na abin da yake so ya tsiro din. Ya ce wa nahwu dalika, da makamancin waɗannan al'amura. Ya ce wa fi qaulihi, a faɗinsa Allah Maɗaukaki da yake cewa ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan suna fatan rahamar Allah, suna ƙaunatar rahamar Allah. Ya ce isharatun ila annal abda, akwai ishara zuwa ga cewa shi bawa, walau ata min al'amali bima ata bihi, ko ya aikata duk abin da ya aikata na aiki, la yanbaghi lahu an ya'tamida alaiha wa yu'awwila alaiha, to bai kamata ya dogara akan wannan aikin nasa ba. Mun gane wannan? Duk aikinka na kirki, tsayuwar darenka, kafin nan imaninka, hijirarka, jihadinka, da wannan su ne manya. To sannan da sauran ayyuka da na filfili da na sallah da na azumi, kyautatawa mutane, biyayya ga iyaye, duk aikin kirkinka, to kar ka dogara ga shi ka ce shi kaɗai shi zai sabbaba maka shiga aljanna, ta yadda za ka yi ce ai aikinka ya yi girman da za ka iya bugun ƙirji kawai kai yanzu kawai sai dai abi kama bashi. Wannan ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci in kai abu to fatan rahamar Allah kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana hadisi, ya gaya wa sahabbai radiyallahu ta'ala anhum cewa babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa sai idan Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Sahabbai suka tambaye shi, har kai ya Rasulullah? Yace hanni illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamata. Malamai suka ce me ake nufi da wannan hadisi? Suka ce asali a ka'ida ce ta as-sabab wal musabbab. Akwai abubuwa uku: as-sabab, al-musabbab wal musabbib. Mun gane? Sababi da abinda ake sabbabawa da abinda da kuma mai sabbabawa. Mai sabbabawa shine Allah, shi ya halicci sababi da musabbab. Sababin kuma shine abinda Allah maɗaukake ce sai an yi shi a samu kaza. Ka'ida ce, in kai kaza ka samu kaza. To kaga ba za ka tsallake ka sa ran za ka samu kaza ɗin nan ba tare da ka aikata kaza ba. Shi yasa a wurare da yawa yake cewa biman kuntum ta'malun, ake kiran ba'un nan ba'un mai sababiyya. Sababi ce, ma'ana saboda sababin aikin da kuka aikata. Amma asalin shiga aljannar rahamar Allah ce ke ba wa mutum dama ya shiga aljanna. Domin in muka fassara cewa aikinka ne ke shigar da kai aljanna, to akwai buƙatar a zo a yi lissafin keke da keke. Ko aikin da kai wa Allah shi ya kai girman da ya cancanci ni'imomin da ya maka, sai ya zama kamar za ka saya ne. In ka ce aikinka ne zai shiga da kai aljanna, kamar za ka sai aljannan ne da wannan aikin da ka aikata. Kun fahimci abin? Shi yasa dama wannan hadithin fa'ida ka fahimce shi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi cewa sai da rahaman nan, domin duk abin da muke aikatawa bai kai wato dan hinken nan na abin da Allah Maɗaukaki ya mana na ni'ima ba. Idan za ka ɗauki ni'imar ido da Allah ya baka, kana gani, ga makaho yana yawo baya gani sai da jagora sai da sanda. In ka dubi ni'imar ji, za ka zauna kana jin karatu, wani yana can bai zo ba saboda ba zai iya fahimtar komai ba. In ka dubi ni'imar kafa, za ka taka ka je inda kake so, wani yana zaune a gida. Ya kamata kai tunanin me na baiwa Allah ya yi min wannan ni'imar, ba saboda wannan aikin da kake bane. Za a ga cewa muna saban Allah, amma Allah na yi mana waɗannan abubuwa. Ashe kenan aikin mu ba shi zai saya mana wannan rahamar ta Allah ba. Shigar mu aljanna rahama ce ba ta zai duba ne kawai ya mana. Shi yasa yake tuninka mana aiki, yake tuninka mana aiki. In kai ɗaya a baka ladan aiki 10, in wani gun kuma idan kai a baka 700, a ninka maka sama da haka. Wani ma ba shi da lissafi sai lissafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan ba saboda cewa aikin shine ke muƙabilin abin da Allah zai bamu ba, amma mahadur rahamar Allah ce subhanahu wa ta'ala. In ya ga dama ya bamu, in ya ga dama kuma ya hana. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin duk wanda ya zo da sababin nan, inda ya cika sharaɗinsa, to zai karɓa kuma zai bashi. Ka fahimci wannan? Yawwa, idan bai so ba a nan duniyar sai iya jefa maka wata musibar da za ka yi hasaran wannan sababin, ba za a karɓa ba. Amma ba dai ka zo ran tashin alkiyama ga sababin da sharaɗinsa kuma a ce ba za a baka ladansa ba, ba haka Allah zai ba. Mun gane wannan? Don haka duk komai yana ga rahamar Allah. Za ka iya aikin ka gama komai, sai dab da za ka mutu sai mutum ya ridda.
Shikenan, kaga ina mai ba zancen aikin da za ka yi tutiya da shi. Ridda ta rusa duk abin da ka aikata. Allah maɗauki ya tabbatar da mu akan addininsa. Don haka mu fahimci waɗannan ƙa'idojin yadda suke. Allah subhanahu ta'ala ya sama kowanne abu sababi. In kai aiki da sababin nan, za ka samu almusabbab, shine ladansa, shine wato shiga aljanna ko rahamar Allah. Yawwa, shi kuma shi ya sabbaba wannan, ya sabbaba wancan, shine almusabbib ismu fa'il, wancan kuma almusabbab ismu maf'ul. Da fatan an fahimta. To shine sai ke cewa la yanbaghi lahu an ya'tamida alaiha, kada ya dogara ga su, wala yu'awwila alaiha, kada ya dora nauyinsa, kada ya dora wato duk tunaninsa da ƙarfin zuciyarsa akai. Bal yarju rahmata rabbih, abin da zai shine ya fatan rahmar Ubangiji, wa yarju qabula a'malihi, ya kuma yi fatan Allah ya karɓi ayyukansa, wa maghfirata dhunubihi, ya kuma yi fatan a gafarta masa zunubansa, wa satra uyubihi, da kuma a suturce masa aibobinsa. Yanzu idan mutum ko da ya ce yayi aiki, yayi aiki, yayi aiki, yayi aiki, kuma ba zai ce ba shi da zunubi ba, don ba ma'asumi ba ne. Ina yake da tabbacin za a gafarta masa zunubansa? Kaga idan ya je ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama ya tsira daga shirka, yana da tauhidi, kaga me yake sa rai kuma? Zunuban nan Allah ya gafarta masa su. To sanin an gafarta maka, dama sai an je gaban Allah subhanahu wa ta'ala cewa ka san an gafarta maka, sai da idan ka tuba. Waɗanda baka tuba ba, ka mutu kana kansu, kaga baka san an gafarta ma ba, sai ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala a tabbatar maka su, in ya so ya gafarta maka. To kaga ko wanda bai samu nasarar an gafarta masa ba, me masa? Zai haɗu da azaba. Ko da daga baya zai zo ya shiga aljanna dukhulan ma'aliyan, tunda ya rasa dukhulan awwaliyan, ai mun san wannan. Yawwa, to amma duk da haka ga ya sha azaba. To Allah ya tsare mu. Don haka mutum ya fatan ya sa ran Allah maɗauki gafarta masa zunubansa, ya kuma suturce masa aibinsa. Wallahi babu rahamar da ta kai a gafarta maka zunubi kuma a suturce maka aibi. Babu ɗan adam a cikinmu wanda ba shi da wani aibi. Kowa nan yana da wani abu da ya yi da a duk duniya ba wanda yake so ya sani. Haka ne ko ba haka ba? Ko matarka ba ka so ta sani. Dama akwai abubuwa da yawa da kuke ɓoye musu. To akwai wani abun da duk wanda ya fi ka kusa da kai, ya fi ka san ka, ba ka son ya san wannan abu. Allah Maɗaukaki kuma ya sani, ya san lokacin da kai ran tashin kiyama, ran da aka zo hisabi. Dama yana daga cikin manyan abubuwan rahama da suke bayyana na Allah subhanahu wataala, da Allah subhanahu wataala idan ya so rahamar bawa zai kira shi, fa yada'u alaihi kanafahu, ya ɗora masa suturarsa da inuwarsa, kamar da malamai suka fassara wannan kanafahu, ya zama cewa babu wani bawa a filin kiyaman nan da yake kallon wannan mutumin da kuma irin ganawa da suke da Ubangiji. Sai Allah ya tambaye shi, ya ce, ya nuna masa, ya ce hadhihi dhunubuka, waɗannan zunubanka ne ga su, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kai ne kuka haɗu da wane kuka yi kaza, kai ka ɓuya da kai da wane ko da wance kuka yi kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa, sai ya ce to waɗannan abubuwan na suturta maka a duniya ba wanda ya sani, a yau kuma zan suturta maka su in gafarta maka su. Sai a ce mutum ya shiga aljanna. Kun ga wannan wace irin rahama ce? Rahama ce. Ba ka cewa wannan wani aiki ne ka aikata shi yasa Allah ya maka wannan jinƙan. Aikin naka an baka sakamakonsa yana can, kayi kaza, kayi sallah ta cika, kayi jihadi, kayi meye, to amma fa ka zo da zunubi. Kaga idan da zunubi, me zai tsere da kai in ba rahamar Allah ba subhanahu wataala? To Allah ya mana rahama. Sai ce wali hadha qala, don haka ne ma Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu ghafurur rahim, Allah subhanahu wataala mai gafara ne, ai liman taba taubatan nasuhan, wanda duk ya tuba tuba na gaske tsarkakakke, to Allah maɗauki zai gafarta masa. Rahimun, kuma mai jin kai ne shi. Wasi'at rahmatuhu kulla shay'in, rahamarsa ta yalwaci kowanne abu, ma'ana babu abin da rahamarsa bata hau kansa ba. Wa amma juduhu wa ihsanuhu kulla hayyin, hakanan kuma kyautayin Allah da kyautar, wato kyautar Allah da kyautayinsa da kyautatawarsa sun game kuma kowanne abu mai rai, duk abu mai rai Allah maɗauki ya masa kyauta, Allah ya yi masa ihsani. To ya ce wa fi hadha dalilun ala anna man qama bi hadhihi al-a'mal al-madhkura, a wannan akwai dalili na cewa duk mutumin da ya aikata waɗannan ayyuka da aka ambata, hasala lahu maghfiratullahi. Wannan ayar ta nuna mana tunda Allah subhanahu wataala da ya gama faɗin waɗanda suka yi aiki, aikin kuma na alheri, sai ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, sai ce wallahu ghafurur rahim.
Malam Sa'adi sai ya hango wani abu can mai zurfi, ya ce ashe wannan ya nuna mana waɗanda suka yi waɗannan ayyuka da imani da hijira da jihadi, to Allah Maɗaukaki zai kankare musu zunubansu saboda wannan aikin da suka aikata. Kun gane abin da ke nufi? Ai akwai ƙa'ida sananniya a gun malaman tauhidi da suke karantar da mu cewa ƙarshen ayoyin Alƙur'ani baki ɗaya, sunayen da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawowa ya ƙare bayaninsa da su a kowace aya, to suna da alaƙa da wannan ayar da aka yi magana akai. Mun sha magana akan wannan aiko. Idan ya faɗi magana akan rahama, ya ƙare ta da maganar rahama. Ya yi magana akan zunubi, ya ƙare ta da cewa za a gafarta. Shi yasa har malamai suka tattauna akan wannan ayar. Galibi akan zo da wallahu ghafurur rahim ne bayan an yi maganar laifuffuka, wanda suka yi laifi kaza, wanda suka yi laifi kaza, sai kuma Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, sai a fahimci cewa Allah ya gafarta musu. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Da ake zancen masu yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, ko da ya ba mu wannan labarin ya faɗi ga yadda za a yi da su, sai kuma ya ce sai waɗanda suka tuba kafin ka haɗu da su, sai ce Allah subhanahu ta'ala kuma mai gafara ne, kamar ya ce to waɗannan an gafarta musu. Shine malamai suka ce hikimar ambatan gafara a wannan wurin bayan kuwa aikin alheri aka faɗa ba zunubi ba, don ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa mutum ko aikin kirki ya aikata, to yakan samu tafriɗi a ciki, wani lokacin yayi wani sakaci, bai iya kammala aikin yadda ake so ba, amma dai yayi, yana da wata tawaya ta wajen girman ikhlasi. Ai kun san yana bambanta aikin mutum kuma da sakamakon da Allah maɗauki zai bashi. Malamai suna cewa yana girma gwargwadon ikhlasinka, yana raguwa gwargwadon ƙarancin ikhlasi, amma dai sai da ikhlasin, sai da kuma mutaba'a sannan a karɓa. To amma ai ikhlasin wani yafi wani. To wanda zai aikin, ai a cikin misali yanzu ka duba waɗanda suka yi imani da suka yi hijira suka kuma yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkansu niyoyinsu iri ɗaya ne, ikhlasinsu iri ɗaya. To wanda akwai wata tawaya a cikin nasa ikhlasin ko makamancin wannan, to Allah Maɗaukaki sai ya cika musu, ya gafarta musu abin da suka yi tawayan nan. Shine hikimar a faɗi wallahu ghafurur rahim bayan waɗannan wato ayoyi, in mun fahimta insha Allah. To shine abin da wasu daga cikin malamai suka ambata. Sai ke cewa fi hadha dalilun ala anna man qama bi hadhihi al-a'mal al-madhkura hasala lahu maghfiratullah, idh al-hasanatu yudhhibna as-sayyi'at. Domin kuwa kyawawan ayyuka in mutum ya aikata su suna kankare zunubai. Wannan kuma ta wata mahangar ma daban, ko da ba wancan maganar samun wato tawaya da tafriɗi a aikin kirkin ba ya zama ita ce hikimar ba, umuman kawai mutum ya kalli ayar bayan an faɗi waɗannan ayyukan, alama ce ashe cewa wannan ayyukan suna kankare zunubai. Ta nan sa'adi shi kuma ya hango nasa. Ina fata mun gane abin da ke nufi akan wannan ayoyi da makamantansu. Malamai suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan kankare wa mutum zunubai ko da ma manya ne. Mashhurin ƙauli a gun malamai ai ana faɗin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare wa mutum zunubai manya, ai yana kankare wa mutum ƙananan zunubai ne ta hanyar kyawawan ayyuka, amma su manyan zunubai sai an tuba. A wannan ya shahara a gun mutane. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. In kun nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana muku, don mun tabbata akwai zunubai sun kasu kashi biyu, akwai kaba'ir akwai kuma saga'ir. Wannan mai magana akan sa wannan dan darasi biyu da suka gabata. To duk da haka, shin ana nufin wannan ayar tana nufin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana nufin kenan idan mutum ya yi manyan laifuka ba a kankare su kwata-kwata? Malamai suka ce a'a. Wasu daga cikin malamai kenan suka ce a'a, hatta manya-manyan zunubai kyawawan ayyuka suna tafi da su, domin lafazin sayyi'at lafazi ne shi ma am, ya ƙunshi kaba'ir ya ƙunshi saga'ir. Kuma sannan irin waɗannan umumin alfaz ɗin, misali hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wanda yayi ya sama Ramadan a wata riwaya, qama Ramadan a wata riwaya, wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, yana mai sa ran Allah zai bashi lada, Allah zai gafarta masa zunubansa da suka gabata. Yayi amfani da lafazin ma taqaddama, abin da ya gabata. Ma ɗin nan lafazi ne am, ya ƙunshi Manya da kuma ƙanana. Na sha gaya mana wannan, akwai maganar Ibn Taymiyyah mai kyau akan wannan a Minhajus Sunna, da Allah za mu zo kansa a cikin darussan mu na Minhajus Sunna, da ya kawo irin waɗannan manya-manyan ayyukan da sahabbai suka aikata da suka cancanci ko suna da kaba'irin zunubai, a ce an kama wani yayi zalunci, wani yayi sata, wani yayi kaza, wani yayi kaza. To waɗannan abubuwan duk da hijiran nan da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imanin nan da suka riga kowa, da hijirar da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da jihadin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kankare duk waɗancan abubuwa ɗin da suka yi a baya da wanda kuma za su yi ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Allah Maɗaukaki ya kankare su, musamman sabiqiyya zuwa musuluncin nan da yaban da Allah Maɗaukaki ya musu. Allah baya yaban mutum daga baya kuma ya lalace ya zama taɓaɓɓe wanda zai kafirta. Allah subhanahu ta'ala ba wannan yake ba. Don haka dai a taƙaice waɗannan ayoyi sun tabbatar mana cewa mutumin da ya aikata waɗannan ayyuka na ƙwarai, to insha Allahu Allah zai gafarta masa zunubansa. Allah sa mu dace. Banda wannan sai yake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Wannan juz'i ne na wata aya ko a suratu Hud. Lalle kyawawan ayyuka suna tafi da munana. Daga cikin sabubban saukar da wannan aya, wata rana wani daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya sai ya haɗu da wata mata ba tasa ba, sai ya rungume ta, ya sumbace ta kawai. To shine ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi fa ga abin da ya aikata, ga abin da ya aikata, kuma abin ya yi masa girma. Kun ga wannan shi kansa zuwan ayi wannan ai imani ne. Wanda ba shi da imani shiru zai buya. Yawwa, sai ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce komai ba. Sai da aka tashi aka yi sallah, da har mutane sun tattauna, dan me za ka yi kaza, kai yanzu ka zo ka irin wannan. Daga baya da aka gama sallah an idar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya ce kai bawan Allah ne, ina wanda ya zo da tambayar ne? Yace gani. Yace kai sallah tare da mu? Yace eh. To shine sai yake cewa to innal hasanati yudhibna sayyi'at. Wannan sallar da kai ba hasana bace? Ai abu ne mai kyau ko? To ta kankare wancan abin da ka aikata. Yau don haka ashe kenan kyawawan ayyuka mu riƙa guzurinsu sosai. In kana guzurin ayyuka masu kyau, baka san irin zunuban da Allah maɗauki zai kankare maka ba. Yau kuma zunuban nan gashi nan kullum a cikin su muke. Mu muka fi buƙatar, musamman mu masu wannan zamani, waɗanda suke rayuwa a wannan zamani na fitina, fitina, fitina mai yawa, mu muka fi kowa cancantar a ce wallahi ayyukanmu masu kyau sun rinjaye miyagun ayyukanmu. Mu yawaita su, mu yawaita na filfilin nan da kusantar Ubangiji. Allah subhanahu ta'ala zai tallafa mana, ya yi mana rahama, ya kankare mana abubuwan da kullun sai mun loda, sai mun loda, kuma sai mun loda. Allah ya mana gafara. To sai ce wa hasalat lahu rahmatullah, kuma rahamar Allah za ta samu gare shi muddin yayi waɗancan ayyuka. Yace wa idza hasalat lahu al-maghfiratu in dafa'at anhu uqubatu dunya wal akhirah. Idan kuwa gafara ta samu ga mutum, to uquba ta duniya da ta lahira duk sai ta kawo daga mutum, Allah ya kau da ita. Allati hiya atharu dhunubi, wanda su ne alamu ko tasirin zunubi, allati qad ghufirat, waɗanda aka gafarta, wad mahallat, kuma suka ruguje suka rushe, ko wad mahallat atharuha, ma'ana ghufirat wad mahallat atharuha. Domin idan mutum ya yi zunubi aka gafarta masa, to tasirin wannan zunubin ba zai same shi ba. Ai akwai zunubai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana ganin tasirin su hatta a nan duniya, ko mun sha jin wannan. Idan mutum misali, kwanan nan ma na ba mu wannan misali, zunubin da yake da alaka da munana wa iyaye, da rashin kyautata ma iyaye, da rashin taimakon iyaye, daga cikin tasirinsa da ake gani a nan duniya shine kai ma Allah ya baka ɗan da zai maka irin abin da kai wa babanka. Kamata dinu tudanu, ko yawa, wal jaza'u min jinsi al'amal. Hakanan daga cikin irin ayyuka munana da ake ganin sakamakonsu a duniya akwai zinace-zinace. Wanda ya yi da ‘yar wani, Allah zai ba shi ‘yar da shi ma za a yi da ‘yarsa. Idan ƙasƙanci ne ka sa wa gidan wani, to sai Allah sa ƙasƙanci a gidanka kai ma. Ai mun fahimci wannan. To wannan sakamakon ai irin waɗannan abubuwan ai tasiri ne na zunubi. To idan aka gafarta wa mutum, to wannan tasirin ba a samunsa. Ka fahimci abin? Idan mutum ya yi irin wannan laifin, to in ya tuba, ya tuba, ya tuba, to Allah Maɗaukaki na hana wannan tasirin da ke faruwa a duniya da zai faru kuma a lahira, akan hana shi, ba zai sami ɗan uwan nasa ba, ba zai sami dangin nasa ba, ba zai sami wani ɗansa ba.
Mun fahimci abin? Saboda me? Allah ya gafarta. Kaga ko idan Allah ya gafarta maka kuma sannan ya uquba ga jinsinka, ga ɗanka ko wani naka saboda wancan zunubin, kaga abin kamar ba a gafarta ɗin ba. To shine abin da yake nufi, shine allati qad ghufirat wa mahallat atharuha. Yace wa idha hasalat lahu rahmatu, in Allah ya ji kan mutum rahama ta same shi, hasala ala kulli khairin fid dunya wal akhirah, zai sami kowanne alheri a duniya da lahira. Bal kai ya ce ba ma wannan kawai ba, a'maluhum al-madhkura min rahmatillahi bihim, su kansu wannan aikin da suka yi, mutum Allah ya bashi gamdakatar ɗin ya zama mai imani, Allah ya bashi gamdakatar ɗin ya zama ya hijira, Allah ya bashi gamdakatar ɗin yin jihadi. Wannan ayyukan da suka yi su kansu da me suka yi? Da ƙashin kansu koko da taufiƙi? Ai wasu sun rasa ba a ba su damar su yi wannan imanin ba, wasu sun rasa ba a ba su damar su yi hijira ba, wasu sun rasa ba samu damar yin jihadi ba. Hakanan duk aikin alherin da kake aikatawa, ka samu damar aikatawa ne saboda taufiƙin da Allah ya baka. Allah ne yake yassare maka bayan ya rubuta a kaddara cewa za ka yi aikin alheri kaza, to kuma sai baka dama, domin shi ne sarki ba kai ne sarki ba, shi ke da iko a duniya, ba abin da zai gudana sai abin da ya so, ba za ka yi tasarrufi ba sai gwargwadon san Allah. Don haka min haifu ta hanyar abin nan iradarsa kauniya sai ya yassare maka ka aikata wannan, ta hanyar iradarsa kauniya haka in sabo ne sai ya yassare maka kai wancan, ba irada shar'iyya ba. Irada shar'iyya sai dai ya yassare maka yin aikin alheri banda aikin sharri. Yawwa, to kaga ashe kenan duka abin da mutum ya aikata ma na alheri duk a cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala take. Sai ce falaula tawfiquhu iyahum lam yuriduha, ba dan gamdakatar ɗin da Allah ya yi musu ba, da ba su nufi waɗannan ayyukan alherin ba masu aikata. Da mutum bai aikata komai ba, da Allah bai so ba da baka zo gun karatun nan ba yau, da Allah bai so ba da baka yi sallar la'asar ba, da bai so ba da baka zama cikin mumina ba, da bai so ba da akwai abubuwa da dama da ba dan nufinsa ba da ka zauna cikin hasara. Ashe ya baka taufiƙin ma ka yi, ita ma wata rahama ce. Don haka ula'ika yarjuna rahmatallah ɗin nan ta yi aiki hatta akan damar ka yi aikin, ba wai kawai ka samu rahamar Allah a aljanna shi kaɗai ba. Yawwa, to shine yake cewa walaula iqdaruhum alaiha, ba dan ba su iko su yi aikin ba, shine iqdar. Allah shine alqadir. In aka ce aqdara fulanan, Allah Maɗaukaki ya baiwa wani iko, shine ma'ana aqdara fulana, ya ba shi iko ya aikata. Walaula iqdaruhum alaiha, ba dan Allah ya ba su ikon su yi ba, lam yaqdiru alaiha, da ba za su samu ikon yi ba. Wani yana so ya kasa yi, Allah bai ba shi damar yi ba. Sai ce walaula ihsanuhu, ba dan kyautatawar Allah ba, lam yutimmaha wa yaqbalha minhum, da Allah bai cika musu wannan aikin ba, da kuma bai karɓa ba. Amma kyautatawarsa ce kuka yi ya karɓa ya cika muku aikin. Sai ne malam ya ce falahul fadlu awwalan wa akhiran. Kai wato falalar Allah, falala gaba ɗayanta ta Allah ce, farko da ƙarshe. Wajibi ashe mu gode masa, mu gode masa akan ya samu musulmi, mu gode masa akan ya ba mu damar aikin kirki, mu gode masa kuma akan sakamakon da zai ba mu ran tashin alkiyama. Sai ce wa huwa allazi manna, shine wanda ya mana baiwa, bis sababi wal musabbabi, shine mana baiwa da sababin. Sababin shine me? Aikin da muka aikata. Wal musabbabi, da kuma rahamar da kuma shiga aljanna din, duk Allah Maɗaukaki shine ya mana wannan. To wannan abin da ya faɗa a wannan ayar kenan. Mu karanta abubuwan da suke da alaƙa yanzu insha Allah na fa'idoji da malamai suka ambata dangane da wannan wato aya. Na farko dangane da rahamar Allah da yake faɗi, zan ƙyale abubuwan da suka shafi nahau ba kasu ci mana lokaci, muhimmancin su kuma ba yawa ne sosai ba ga kowa da kowa, sai ga waɗanda wannan abun ya dame su kuma suke fahimtarsa. A rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗi, ula'ika yarjuna rahmatallah. Rahama tana zuwa a Ƙur'ani da ma'ana biyu. Ma'anar farko ita ce siffar Allah subhanahu wa ta'ala ta rahama. Kowa yadda da wannan ko? Ar-Rahman Ar-Rahim, yana akwai tabbatar da siffar mai rahama ga Allah Maɗaukaki. Ashe Allah yattasifu bi sifatin rahmati. Abu na biyu, rahamar Allah akwai inda take zuwa ko a Ƙur'ani ko a hadisi ana nufin atharin rahmatillahi, tasirin rahamar Allah, abin da rahamar Allah ke hukunta a samu. Misali ruwan sama, bayan Allah maɗauki ya ba mu labarin zubo da shi a suratul Rum, sai ce fanzur kaifa ko fanzur ila athari rahmatillahi, ko ku duba zuwa ga Tasirin rahamar Allah subhanahu ta'ala. Ashe ruwan sama rahama ce daga Allah in mun dubi tasiri ake nufi. Rahama ce daga Allah in mun dubi kuma siffar Allah ce mai rahama wadda ta hukunta a zubo mana da shi. Kuma sannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yana Allah maɗaukaki na cewa aljanna, anti rahmati biki arhamu man asha'u. Ke rahama ta ce, haka ya gaya wa aljanna, ke rahama ta ce da ke nake jin kan wanda na so. Wanda bai fahimci tauhidi sosai ba ko harkar tauhidin asma'i wa sifat a wannan babin sai ce, ah, to aljanna makhluqa ce ko kuwa gairu makhluqa? Aljanna mai ce? Makhluqa ce ko ba gairu makhluqa? Makhluqa ce. Me ma'anar makhluqa? Abinda ba Allah ba, Allah ne halitta. Aljanna ai ba Allah ba ce. Don haka Allah ya ce anti rahmati, ke ce rahamata. In aka ce siffar Allah ita ake nufi da rahama a nan, a ce kenan aljanna ita ce siffar rahama ta Allah, ta zama ɓangare na zatin Allah kenan. Kaga ba haka ba ne. Shi yasa malamai suka ce dole ka fahimci wannan abin da ake nufi athar ce na rahamar Allah. Da haka rahama ta'ti fil kitabi wa fis sunna, tutlaqu ala sifati nafsiha wa tutlaqu ala athari sifati. Ina jin kun gane yanzu. Ma'ana ana amfani da wannan kalma ta rahama ana nufin ita kanta ainihin rahamar Allah, ana nufin kuma wato atharin da tasirin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda yake a wannan wuri. Mun yi magana akan wannan ta kalma ta ghafurun rahim. Daga cikin fa'idoji da za mu ji, malamai suna cewa akwai fadilatul imani wal hijra, falalar imani da hijira. Kun ga Allah maɗauki cewa yi innal ladhina amanu, sai ce wal ladhina hajaru. Amma wajen jahadu fi sabilillahi, alladhina jahadu fi sabilillahi, ba a maimaita silatu asil abin nan harfin ismul mausul ba. Kun gane? Sai innal ladhina amanu wal ladhina hajaru. Sai malamai suka ce wannan ya nuna mana falalar imani da hijira. Na biyu kuma cewa jihadi bai kai hijira girma ba a musulunci. Jihadi yana da darajarsa, to amma bai kai hijira ba. Don me? Domin ba a maimaita masa wallazina ɗin nan ba da za ta nuna ya zama hukuncin siffofin masu samun sakamako iri ɗaya ba ne. Cewa aka innal ladhina amanu wa hajaru, a'am, innal ladhina amanu wallazina hajaru, lalle waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suka yi hijira. Sai kuma aka ce wajahadu fi sabilillahi, sai zama wajahadu fi sabilillahi aqafi ne akan hajaru, waɗanda suka yi hijira ne suka yi jihadi. Ashe kenan da imani da jihadi sama suke da imani da hijira sama suke da wato martabar jihadi. Wannan dai yana cikin dai abubuwa na lungun Qur'ani da malamai suka ambata, a kuma istinbati ne latif. Wasu za su iya sabawa hakan, amma dai fahimta ce kuma ya dullu alaiha dalil. Na uku, mura'atul ikhlasi fil hijrati wal jihad. A hijira da jihadi lalle sai an sami ikhlasi, sai an sami mene? Ikhlasi. Domin dukkansu suna su an zo musu an qualifying ɗinsu da lafazin fi sabilillahi. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru. To kaga hajaru wa jahadu fi sabilillahi, domin hajaru ba zai yi ba dan Allah ba. In mutum ya yi hijira ba don Allah ba, zai samu lada a gun Allah ba. Dole sai hijirarsa ta zama don Allah. Wanda ya bar garinsu ya tafi wani gari, in ba don Allah ba ne, akwai ikhlasi? Babu ikhlasi. Haka nan wanda ya fita jihadi, aka yi kiran jihadi a tafi, ya fita, aka tafi tare da shi, idan a zuciyarsa neman ganima ne, zai samu lada? Ba zai samu ba. Ashe sharaɗinsu sai an sami ikhlasi, kamar yadda kowane aiki ma sharaɗinsa sai an sami ikhlasi. Abu na huɗu daga cikin fa'idoji, malamai suke cewa la yakunu al-insanu, la yanbaghi an yakuna al-insanu jaziman bi qabuli amalihi. Bai kamata mutum ya yanke kat cewa za a karɓa aikinsa ba. Wannan aya ta nuna mana an yi imani, an yi hijira, an yi jihadi, amma an ce ana fatan rahamar Allah. Ashe ba qat'an ba ne. Mun gane abin? Ko duk aikin da ka yi mai kyau, to ka sa ran Allah zai baka lada, amma kar ka yanke cewa tabbas sai Allah ya biya ni.
Domin la'alla akwai sababi da zai hana a baka ladan na kuskure da kai a aikin, baka cika sharaɗinsa ba, ko ma baka yi don Allah ba, kuma kila kai baka ma fahimci wannan abun ba. Mun fahimci wannan? Don haka kaga ashe kenan wanda zai zo yana alfahari ga Allah subhanahu wata'ala, yana ganin ya bauta wa Allah wai bauta da yawa, shi yanzu ma har ya ce wai yana bin Allah bashi. Wannan kalmar akwai mummunan rashin ladabi ga Allah subhanahu wata'ala. Mutum wai ya ce shi ya yi istighfari kullum zai miliyan 1 ko dubu kaza, ya ce su yanzu ai wai sai dai su bi Allah bashi, amma sun bauta masa matuƙar bauta. Wannan duk mai faɗin wannan bai san Allah ba. Yawa, min ajhali khalqillahi, duk da cewa yana da'awar shi arifi ne, yana shi mai sanin Allah ne, to amma wannan kimmar jahilcin mutum bai san Allah ba kenan, ya ce yana bin Allah bashi akan ya aikata wani abu. Duk aikinka sai da fatan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. In an gaya wa sahabbai da suka yi imani da annabi tare da shi, suka yi hijira tare da shi, suka yi jihadi tare da shi, wa istighfarin ka kuma na me? Su ba su yi zunubi irin naka ba, kai da zunubi da wasu abubuwan ma na laifi duk ka halatta ma, ka ce ba laifi ai. Ina Allah ma zai gafarta ma wanda ya halatta abin da yake ya haramta shi? Allah sauke. To shine sai yake cewa a banda wannan kuma daga cikin fa'idoji a ithbatu ismai al-ghafurur rahim, tabbatar da sunayen Allah al-ghafur da kuma ar-rahim. Hakanan kuma akwai kamalu rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukaki rahamarsa ga halitta kammalalliya ce. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka lura, yana da ni'imomi. Malamai sun ce yana da ni'imomi guda uku da ya maka akan aikin da ka aikata. Kun ga nan fa ba wai ni'imomi akan kayi zunubi an gafarta maka ba, a'a, shi aikin alherin da kake tutiyar kake jin cewa za a saka maka da shi, to sai da Allah ya maka ni'imomi guda uku a cikinsa duk aikin da ka aikata. Ni'imar farko, cewa Allah Maɗaukaki ya bayyana maka cewa a cikin ayyuka akwai mai kyau, akwai marar kyau, ta hanyar wahayi. Wahayi aka aiko ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana maka ga aikin kirki, ga aikin banza. Da baka samu wannan wahayin da ya zo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bambance aikin kirki daga aikin banza ba, da baka yi aikin kirkin ba, ballantana har ka nemi a saka maka. Ni'ima ce wannan ko ba ni'ima ba? Yawwa. Ni'ima ta biyu, taufiƙin da ya baka ka aikata aikin, domin ya bar wasu ba su aikata ba. Wannan mun faɗe shi ko? Shi kansa wannan ni'ima ce. Ni'ima ta uku, ya baka sakamako, ya baka lada akan aikin ran tashin alkiyama. Wannan ita ma ni'ima ce. To duk wannan suna cikin rahamar Allah subhanahu wataala, wanda ba abu ne da za ka yi masa alfahari akai kayi ba, kuma sannan abu ne da za ka yi fatansa Allah subhanahu wataala ya baka shi, domin baka da tabbacin cewa duk abin da ka yi Allah subhanahu wataala ya karɓa. To muna fata Allah maɗauki ya sa mu dace. Duk ayyukan da muke aikatawa da wanda za mu aikata, muna roƙon Allah Maɗaukaki kada mu hasarar su. Allah ya sa mana su a mizani, Allah ya karɓe su. Duk abin da zai lalata mana su, Allah ya nabbaha mu, mu gane shi, mu ƙaurace masa, har mu aikata shi yadda Allah yake so, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kuma Allah ya ba mu sakamakon, ya ba mu dawamu tawfiki zuwa ga aikin alheri. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, musamman a wannan wata mai alfarma. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.